Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
Ita ta turo ni na tafi da ke.
Ta kama baki da cewa,
Haka ta ce.
Ko ba za ki tafi ki ga tattaɓa kunnuwanki ba, ai sun zo hutu.
Ni da na ta ma za su zo.
Ai kin san ba su yi ƙwari ba yara.
Dama ina son zuwa kanan ganin likita. Jiya mahaifinka yake cewa gobe in har baka shigo ba, yau zai kai ni. Ayyukan gonansa ne duk sun sa shi a gaba da kifaye. Wala duk sun sha masa kai, ba shi da hutu.
To kin ga idan kin huta, kawai sai ki kai mu mu tafi.
Ta kwarara masa salati da cewa,
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ni Hadizatu, ina ni ina tuƙi, kace lahira kusa kenan.
Ta janyo wata Samira ta tura masa.
Na san ka da kyau, baka karya ba, ka zo ka sa ni a gaba sai miskalanci kake mani.
Ta jawo karamar Samirar ta tura masa da filet. Yana jin daɗin kulawar da kakarsa take bashi, wacce ita mahaifiyarsa ma ba ta yi masa ko ta yin ruwan zafi ba. Ita kawai ba ta son momi da yaranta. Ya ji daɗin tayin, yunwa yake ji, amma ɓacin da mahaifiyarsa ta guma masa na neman hana shi sukuni. Ta ce,
Kaga, ka ware ka taki abincin gargajiya, duk da na san Aisha na yi muku, amma ka daure ka ci wannan, ni na yi shi da kaina.
Ya buɗe ƙamshin dashishin yadda ke hancinsa, yana son irin wannan abincin sosai. Ya gyara zama da murmushi ya zuba. Hajiya Babba na turara nata dashishin da kayan ƙamshi, sannan ta miya da lafiyayyen nama, sai ƙamshi yake ji. Nan fa ta tura mashi kofin kunun gyaɗa, ya yi dariya da cewa,
Lallai yau auren nan igiya 12 ce.
Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce,
Duk a daɗin abincin ne ko?
Ya ce,
Af, haka kika gani? To na yi shiru, abincin ma ba daɗi.
Ta ce da shi,
Na ga alama, ga farantin nan ka masa tatas, ka shanye mini kunu.
Hira suka yi sosai cikin raha da jin daɗi har fushin ransa ya sauka, sannan ta ce,
To ka gaya min, me ya kaka garin nan?
Nan fa ya ajiye kofin da cewa,
Kan maganar lefe ne, na zo mi magana da hajiyarmu, amma ta ƙi yarda, ita burinta kan na auri Nana.
Hajiya Babba cikin takaici ta ce,
Na rasa me ke damun Na'ima da auren nan, wanda ba laifi a cikinsa. Yar uwarta ke faman zigata, tana mata famfo aka. To Allah ya gane da ita gaskiya. Rana wata yarinya ko daddiya ya kama ni, wai na ganta, ita ake son haɗa ku da ita tare. Kar ka so ka ga abin ya bani mamaki. In bar da fitsara ta yaran yanzu da yake ma sun raina ni, sun san da maganar auren Nana, sa kama wata koɗaɗɗiya, ku fa jikokina ne, kowa ina son shi. Ai ko take ne musu jan ido, na fatattake su na kore su. Kar ka so ka ga yar wata mai kama da zillan kara.
Dariya ta kama Huzaifa, ya ce,
Ki kuma haka ake an kawo miki kishiya ki nuna son kai, wai ke tashi kike so, ai da kin amshe ta ko Haruna ki bawa.
Hajiya Babba ta yi dariya da cewa,
Ai wallahi ai Haruna ya fi ƙarfin wannan malogar yarinyar, shi ma kyakkyawa kamar taka zan nemo masa a dangi, in ya so na yi mata kashe ni.
To kin ga dai ta ma hana ne mata bayanin yadda nake son lefen ya kasance. In ma na bata kuɗin ba za ta yi abin da ya kamata ta yi ba. Gashi gwaggwado da sai ziga ta take yi. Su kuma waɗannan shashashin yaran an riga an hure musu kunne, adawa suke yi da Nana.
Wai sha'awa na tu barin da takaicin yaran nan. A gabana suke magana batanci ga Nana, ko kunya ta ba sa ji saboda mahaifiyarsu ta ɗaure kafafunsu. Kako ai za su tsula tsiya.
To yanzu ya kika ga za a yi?
Kaga ni ka kai ni ma kanan in shiga ka tafaran shago na siya wa Asma'u komai da komai. Kaga sai ka ce mata ta rubuta duk abin da take buƙata na zamani. Oh, na ma manta. Ai ga Maryam nan, kaga sai ta aje tagwayanta mu je mu haɗo kayan. Kaga an huta sai na taho da kayan.
Ya ji sanyi a ransa, wannan shawarar ta yi masa daidai.
Hakan yayi, ba dan ma karki ce na damu ba, da mun koma yau gida, dan gidan nan bai min daɗi ba yau, raina a ɓace yake.
Kaga kai haƙuri, kamar yau ne goban. Tashi kai tafiyar ka gurin babanka a gonarsa.
Shawarar da ta basa ta yi masa, ya miƙe, sai can kuma ya dawo ya ce ya manta da saƙon da momi ta bashi, inda ya ce da ita,
Na manta da dambun naman kazar da momi ta ce a kawo miki da kek.
Nan fa ta ce da shi,
Kaji el albarka, amma ko ta kyauta, mu je ka ɗauko min in an jima Na murmura tsufana.
Dariya ya sosai suka nufi farfajiyar gidan, tana kiran Hajiya Na'ima ta fito. Ga Hajiya.
Da Allah ki sa wannan mahaukaciyar 'yar autar taki ta goge min kayana guda huɗu. Tun jiya nake fama da ita, amma ta yi kunnen uwar shegu da ni.
Ban ji ba ai, da tuni ta goge miki.
Yo ko ma kin ji Na'ima ai ba za ki tanka ba, dan ke yaran ki ba sa taɓuwa.
Ba haka ba ne Hajiya, wallahi ban ji ba, ai bata isa ta ki ba. Ko ni kika ce ai dole na nayi ban da na cewa, balle Amina. Hajiya babba ta taɓa baki da cewa
Allah dai i kyauta, amma Aminata ai ta riga ta gama raina ni.
Ya shigo da bokiti da katan ɗin lemo ya shigar mata da shi ciki, tana ta faman addu'a. Hajiya Na'ima ta gama kulewa. Abin da ke bakanta mata rai shine irin hidimar da Hajiya Aisha ke da surukarsu. Ta fi son a ce ita ce a gaba. Ya fito ya nemi mata sallama, ya kalli mahaifiyarsa ta haɗe rai kamar za ta yi kuka ya ce, Ta ce da shi, sai ka dawo.
Na tafi gun baba a gona.
Ta juya ta shige falon tana maganganun da ba kowa zai iya jin abin da take faɗa ba. Hajiya babba ta shige tana,
Kya ji da shi tsautin mahaukaciya.
Hajiya Na'ima na komawa falo, ta zarwayar ta danna wayar, ta kira Hajiya Dudu. Bayan sun gaisa ta shiga zayyana mata halin da take ciki.
Kin ga kullum abu kamar turi yaya Dudu. Yaron nan san baya damuwa da damuwata. Ya biya rikici akan yarinyar nan da mahaifiyarta ba ƙaunata take ba. Ƙarin haushi ma sam ya ƙi tsayawa a yi masa zancen Turai. To kin ga dakata. Ya ba da kuɗin?
Hajiya ke tambaya ɗaya ɓangaren.
Ki san menene idan ya bayar mu je mu haɗo masa tarkace rago kuɗin mu soke a nama aljihun. Yo ke ma mai ƴaƴa mata har kya tsaya damar ki ta wuce?
To in gaya miki dai bai bayar ba, mun fara maganar ya fushi ya tashi tafi wajen
kakarsa. Ita ma ban san abin da ta kitsa masa ba. Ya fito yanzu ya wuce ma wajen babansa a gona.
Salati ta rangada daga ɗaya ɓangaren inda ta ce,
lallai Na'ima na yadda baki da girma sai na jikinki. Wani aikata dace to wallahi ki ƙoƙari ki lalaba shi mu amshe kuɗin nan mu san inda dare ya mana dan ba za mu tsaya sanya ba. Gashi ne yanzu kin mana batan bakatantan.
A kafa ki manta mun yi fa lissafi, bari ya dawo duk yanda muka yi kyamaji.
Shikenan, amma ba na son ki ta masa faɗa dan da yaƙi za mu ci sa. Kin ga mu lamushe kuɗin mu gaba abin mu in ya so shi ya ji asalansa.
Bara mu koma mu ji bayan fitar Huzaifa daga gidan su kakar tasa ina ya nufa, ko da yake ma mun ji gidan gonan mahaifinsa ya tafi wannan kenan.
A'a, mutanen Kano ne?
Mahaifinsa ya tare shi da fara'a. Huzaifa kuwa ya rusuna yana gaishe shi, inda shi kuma mahaifin nasa ya ɗago shi yana dafa kafaɗarsa.
Sannu da hanya, ka ce kana tafi, yaya iyalan baban naka? Duk lafiya suke, suna gaishe ka sosai. Allah sarki, ina amsawa. Yanzu na gama magana da baban naka a waya, mun gama magana aurenka da Nana Asma'u, yana dawowa za a fara hidima. Allah ya muku albarka. Amin baba. Yaya kajin naka baba? Ga suna suna ta daɗa bunƙasa, ka san wancan watan babanka na Kano ya zo ya gansu ya daɗa mana jari, shi ya saka ka gansu sun cika ɗan albarka. Ba abin da zan ce wa Musa sai addu'a, Allah ya masa albarka, ya raya masa zuri'a, don Allah ka yi min halacci, ka riƙe mana ɗiyarmu da kyau, muddin ka wulaƙanta Nana, ni ka wulaƙanta, babu saki tsakaninku, ko bayan ranmu, a yi ta haƙuri da su, don mu ma haƙuri muke da iyayenku.
Jikin Huzaifa ya sanyi sosai ya ji nasihar da mahaifin nasa ya yi masa, don kuwa dama shi ba shi da niyyar wulaƙanta ta. Haka suka yi ta hira tsakanin ɗa da mahaifi, inda ya gaya wa mahaifin nasa yadda suka yi da kakarsa Hajiya babba, inda baban Huzaifa ya ce,
Hakan yayi, ita kuma Hajiya Na'ima ai dama ka santa sai a hankali, ni ma kullum mita take min da ta ji na fara zancen zan haɗa ka da Nana Asma'u. Kallonta kawai nake, in bar da shirme, Nana ai ‘yar halak ce, amma ita nunawa take kar in bari a yi auren, amma kar ka damu, zan yi maganinta sosai wallahi, tunda ta hana ni kwanciyar hankali, duk abin da ɗan uwana yake mata da iyalanta ba ta gani, don ko da kakakka ta ji muna magana auren nan sai kaga ta fito tana ta bala'i, yadda ka san wata mahaukaciya mara hankali.
Huzaifa da ya karanto ɓacin rai a fuskar mahaifinsa sai ya ji babu daɗi, ya shiga bashi haƙuri inda ya soma ƙoƙarin kare mahaifiyarsa. Mahaifin nasa ne ya ƙara da cewa,
Duk yadda kuka yi da Hajiya babba haka za a yi, wannan auren naku mai tada shi sai Allah, tun kuna yaranku aka haɗa shi, matanmu kuma ba za su iya tada shi ba. Ka je ka shiga gaba da shirinka, dama sadaki ne Zan biya, kuma kar ka yadda ka bi abin da suke so. Ita ma Dudun zan taka mata birki, ta fita sabgar iyalina wallahi.
Huzaifa katsa mahaifin nasa yayi tare da cewa,
Ka yi haƙuri Abba, za ta gane gaskiya. Idan ta ga an yi bikin an gama lafiya, ta ga kuma lafiya muke zaune da Nana Asma'u, dole ta haƙura.
Mahaifin nasa cewa yayi,
Kar ma ta haƙura, babu wata lallaɓa ta ma da zami.
Tare suka dawo gida bayan sun gama sallar azahar, suka shigo cikin gidan, inda a daidai lokacin kuwa Hajiya Dudu ta shigo ita ma. Tana ganin su ta fara faɗar, "Sannu ku da dawowa, Alhaji. Ashe kuna tare da bakin Kano." Ya faɗa fuskarsa babu yabo babu fallasa. Jan numfashi ta yi don ta karanci yanayinsa zai iya mata komai. Sakato ta yi tana kame-kame. Huzaifa ya ɗan rankwafa yana gaishe ta. Anan ta samu damar shiga ɗakin ‘'yar uwarta domin kallon da Alhaji ke mata ya firgita ta. Samun ‘'yar uwarta ta yi tana lissafin kuɗin fulawa da take saidawa, inda ƙanwar tata Hajiya Na'ima ke faɗar, "A'a, ya ce da ranar nan haka?" Duk da cewa ta yi, "E, ni ce, dama zuwa ne kan maganar Huzaifa, amma na tarar da abin mamaki. Anya ko ku sa'in sa da mijinki ba?" Hajiya Na'ima cewa ta yi, "Me kika gani?" Hajiya Na'ima ta tambaya a lokacin da take ajiye kuɗin. "To na ga ina gaishe shi, yana amsa min ciki ciki, kuma fuskar sa murtuk kamar kunun kanwa. Sai na zata kun yi faɗa." Hajiya Na'ima cewa tai, "Ko ɗaya, ni rabona da shi tun safe, kuma lafiya muka rabu. Ina ga ɗansa ne ya kai masa ƙorafi na." Dudu cewa tai, "Shi yasa na ce wallahi ki ba a hankali. Don wallahi faɗanki ba shine zai hana a aiwatar da wannan bikin da suka ƙudurniya ba. Na fi so ki lallaɓa shi ya ba da kuɗin nan mu samu rabonmu. Dama dalilin zuwa na kenan, kin ga sai na rarrashe shi. Don tsoro nake karki je ki mana taɓargaza, amma wallahi idan kika yi taurin kai, muna ji muna gani za mu rasa wannan kuɗin, mu zama 'yan kallo." Hajiya Na'ima kira take, "To shi kenan yaya, amma ɗazuma sai da muka buga da tsohuwar nan, gani take bakin ciki nake wa facalata." Dudu cewa tai, "Ke ma ai na sha gaya miki, komai ɗan siyasa ne, kuma shi yaƙi ɗan zamba ne. Kiɗa da haƙuri, wata rana za ki ci nasara. Da kin kwantar da kanki ma, ai tudu uku za ki ci, ga na mijinki, ga na ƙaninsa, ga kuma ɗanki, amma ƙirƙiri kike nuna faɗanki da damuwarki a fili, ai sai su gane ma." Hajiya Na'ima katse ta tai tare da cewa, "Shi kenan yaya, bari ya shigo a yi a gama. Amma ni dai wallahi na yi niyyar nuna musu ni na ɗau cikin ɗana na shekara kusan guda, amma a ce wata ce za ta zo ta ƙwace min ɗana." A gefe guda Hajiya Babba da ɗanta da jikanta sun ci sun kashe ba tare da kowa ya ji ba. Hajiya ta rarrashi ɗanta ya ƙyale su, ai shiru ma magana ce. Abban Huzaifa cewa ya yi,
Kawai ka kira ta, ka yi mata bayanin komai a hannunka yake, kaga shi kenan an kashi bakin tsanya.
Huzaifa kuwa ya miƙe ya shiga sashin mahaifiyarsa. Da ganinsa Hajiya Dudu ta washe baki tana faɗin, "Ai na ji ba za ka zo mu gaisa ba." Faɗar haka ta yi da sunan gatse, inda shi kuma ke faɗar,
Haba dai, me zai hana? Ai da can gidan naki ma zan tafi, amma tun da kin zo ai shi kenan.
Katse shi ta yi tare da cewa, "Allah sarki, da na sani da ban fito ba kenan ko?" Huzaifa cewa yayi,
A'a, duk ɗaya ne, dama kan maganar lefe ne.
Gyara zama ta yi ta fara ce masa, "Yawwa, dama abin da ya kawo ni kenan, Allah ya sa a yi da mu. Ka zo da batu mai kyau kuma." Huzaifa katse ta yi tare da cewa,
To kuma ita hajiyarmu ta nuna ba ta so, babu mai haɗawa shine.
Dudu katse shi ta yi tare da cewa, "Kaga, ka rabu da ita, wannan ai zancen hofi ne, ta isa ta hana ni tafiya haɗo maka kayan lefe? Bar ta gani, zo mu yi lissafi. Dama ita ai ba ruwanta a maganar, mu ne masu yi." Yadda Dudu ta tsinke da magana ya ba shi mamaki, domin ta nuna zalamarta a fili, ya gano zancen Hajiya Babba gaskiya ne, in ma ya ba su kuɗin harkar gabansu za su yi ita da Hajiya Na'ima. Ci gaba ta yi da magana tare da cewa, "To yanzu bai ka yanke ɗan nan?" Huzaifa shi ma katse ta yi ta hanyar faɗar,
Dama na samu Abba da maganar, ya ce na bashi, shi ya san wa zai bawa, Ya haɗo kayan.
Miƙewa ta yi ta katse shi inda ta soma faɗa, ka bashi yanzu? Mamaki ne kama Huzaifa ganin yadda ta ruɗe, inda shi kuma ya ce da ita,
Na ba shi komai, yanzu magana na gurinsa da Hajiya Babba, tunda ita momi ta ƙi saurara ta, yaya zan yi?
Dukkansu kallon juna suka yi, fuskar su cike da baƙin ciki. Hajiya Na'ima ta rushe da kuka tare da cewa, dama na gaya miki yaran nan ya rena ni, ba na cikin shirginsa, an bar da ban isa da shi ba. Ta ya zai je ya ba wasu siyo musu kayan lefe? Tsinkayo muryar Hajiya Babba ta yi tana faɗin, babu wanda ya rena ki, ke kika da kanki da hasashenki na ƙarya, ana zuga ki kina bore, mu kuma baki isa ki tursasa mu ba, mijinki da ɗan uwansa ‘'ya'yana ne na cikina, na isa da su, haka ɗanki da ɗan Aishatu duk jikokina ne, ina son su, babu wanda ya fi wani, don haka a hirɗinki babu ruwan Huzaifa, ai ya kama ki in ce ba za ki ba. Mu ko mun amsa, me damuwarki yanzu? Ni wallahi kawai kun tsane ni, in ba haka ba, auren ɗana a ce ba ni da hurumi a ciki? Saboda Allah fa, kin ga 'yan nan, kina da hurumi, da kin ajiye komai kin karɓi Asma'u a matsayin suruka, da mun fi kowa murna. Amma ban san me ta miki ba kika ɗora mata karar tsana haka da ita da mahaifiyarta. Ya Dudu kuwa cafe magana ta yi tare da cewa, a dai yi haƙuri, ni dai ina gaya mata gaskiya, ji ne kawai ba ta yi, amma ai da Asma'u da Amina ai duk ɗaya ne, a yi haƙuri. Oho muku dai, mu dai mun gama magana, amma yanzu maganar lefe tana gurin dangin mahaifinsa, za mu kawo dama ai kaiwa ce ta ku. Hajiya Dudu ƙarawa ta da haka ne kam, to Allah ya ba mu rai da lafiya. Ba ta sake magana ba.
Da ya fi mata.
In ji Alhaji da ya leƙo.
Na'ima, babu sauran mamaki da zan yi a kanki, kawai ina so ki sani, ki bi ni a hankali, kin kawo ni ƙarshe wallahi, in na fiyato ki ba za ki ji daɗi ba, babu ku babu batun hannunku akan auren ɗana, ku yi iya iyawarku, amma ba na son bakin kowa in ba alkhairi zai faɗa ba.
Daga haka bai sake cewa komai ba, ya fice daga ɗakin. Hajiya Babba kuwa ta rufa masa baya da tata mitar, inda take cewa, haka kawai yarinya ki hana mu sakat da shirme, ina abin ɗaga rai akan zumunci. Uzaifa ai ɗan halak ne, sau ɗaya ka haifo sa ai. Hajiya Na'ima ta fyace majina da gefen zaninta tare da cewa, ka haɗa ni da mijina ai ka ji daɗi, sai ku je ku ƙarata ai na bar ku. Abin da ta ce wa Huzaifa kenan, inda shi kuma ya soma faɗar.
Ni ai ba ruwa na Hajiya, tsakaninku ne daban, ni dai iya biyayya zan miki, kuma ni ba ni da laifi, ke kika ce na fidda ki ba za ki iya ba.
Hajiya Dudu da takaici ya ishe ta, hararsa ta yi, don kuwa ta ga samu ta ga rashi, inda ta ce, haka fa, je ka abinka kaji. Huzaifa miƙewa ya yi ya fiddo da 'yan 500 500 na 5,000 ya bata, inda yake faɗar,
Gashi ba yawa, kya sai omo.
Da sauri ta amshe tana masa godiya, ya fita. Hajiya Na'ima da Dudu suka ci gaba da tattaunawa don ko ta ina ba su da mafita. Bara mu ji Asma'u wani hali take ciki. Ina shanya igiyar da ke bayan gidanmu, na wanke kayanmu na mata, shimi da sauran farare tare da baƙaƙen kaya. Ina sanyi da riga da wando, kaina da hular sanyi don lokacin ana makarwa sosai. Garin ya yi daɗi, ni kaina nishaɗi ke ɗiba na, zuciyata cike da kewar masoyina Najib. Nakan tuna irin tsantsar soyayyar da muka gwada wa juna, kuma sai takaicinsa ya cika min raina irin tozarcin da mahaifiyarsa ta min a gabansa, amma ya gaza kare ni. Ƙarshe ma aiki na dawo a gidan nasu, kowa cin kashi yake min wai omo Hausa. Ga yara na kyawawa sun ƙara girma da kyau, amma ban da damar nuna nawa ne. Ba shakka soyayya ta yaudari zuciyata, ta koma masifa. Sai yau na ƙara tabbatarwa na tafka kuskuren da ba zan iya gyara shi ba. Dole ne kukan dole, ba ma hakan ba. Duk waɗanda suka yarda da ni kamar momi da abba da kuma mijina, ya zan yi da su idan suka gano hakan ta faru da ni? Jikina ya ƙara mutuwa murus, na samu wani ɗan tudun siminti na zauna, hawa yake faman zirya a fuskata.
Tunanin momi da daɗi nake tunawa, komai ya fara dawo min kamar a lokacin ya faru. Ba zan manta sa'insar da su momi suka yi a gabana ba, inda wata rana kamar haka. Dadin yara, kamar yadda momi ke kiransa, ina da magana da kai akan tafiyar Asma'u wannan garin. Ba na so, me yasa ba za ta yi karatunta a nan ba daɗi? Ka san da rayuwar mata take, in ba a sa musu ido, to lallai fa za su je su ɗauko abin da ba shi ne ba. Dadi kuwa ya ɗan yi jim kafin ya ce,
Amma Aisha, mun gama magana tun jiya, me yasa ke son dawo da bara bana? Ni ma fa na Asma'u ‘'yata ce, ita ke nan mace da nake da ita. Kuma na gaya miki, Amerika makaranta ce mai kyau, zan fita da ita. Kika ce a'a, kina tsoron kar tarbiyyarta ta gurɓata. To nan ma kin ce a'a, ki yi haƙuri, babu abin da zai hana ni na kai Asma'u can, ki mata addu'a kawai.
Momi kuwa ta haɗe rai ta soma faɗar, aini wallahi an cuce ni. Ta ya za a ɗauka min ya a kai min wata ƙasa daban? Ai ni ma ‘'yata wace, kuma ni na haife ta, kamar yadda kake da iko da ita, ni ma ina da iko da ita. To amma ka sani, duk abin da ya biyo baya, ka kuka da kanka, ba ni ba. Allah ne shaida, kar ka ce ban faɗa maka ba. Dadi ce yayi.
Kin faɗa mun ji, kuma ba abin da zai faru sai alheri. Ina daɗa gaya miki, ki mata fatan alkhairi ba na tsiya ba.
Momi cewa tai, ai ba baki ne mata ba, amma ni dai na faɗa, yaran yau ka haife su ne, amma ba halin su ka haifa ba. Ganin kitse ake wa rogo. Dadi katse ta yi tare da cewa,
Idan an dafa shi, ya fito faranti ya narke, ba abin da Nana za ta jawo mana, sai alheri. Na yarda da ita, ta ko'ina.
Ni da ake bidirin a gabana, ina kusa da daɗi na soma faɗar. Eh daɗi na, insha Allahu zan cika maka burinka. Anan Asma'u ta dakata da tunaninta ta saka kuka inda take faɗar, gashi bakin momi ya kama ni, ga abin da na jawo wa daɗi da ya yarda da ni, na kuma keta masa yardar da ya mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin har ina, da wani ido zan kalli daɗi. Ban goge hawayena ba ko ban hana su zubowa ba. Kawai burina Allah ya bani ikon fuskantar daɗi. Momi da masoyin da ya yarda da ni yake min so mara iyaka, ya yarda da ni yake min kallon tauraruwa a cikin taurari, yake min kukan so kawai dan na so shi. Huzaifa kenan. Sa kai yadda na yi muku ba ta wuce kukan dole ba. Yaya Maryam ce ta katse ni tare da cewa, lafiya Nana? Me ya same ki kullum kuka? Don Allah goge hawayenki, goge don Allah goge. Ce mata nai, yayin Maryam abin na damuna. Na ci amanar masoyana, iyayena, ‘'yan uwana, da wanda zan aura. Ina matuƙar tsoron auren nan yaya. Ya Maryam cikin tausayawa ta ce da ita, abin da ya faru ya faru, kuma tun da kin yi nadama ai ba komai, ai komai zai zo da sauƙi, kukan ba shi da wata rana, don Allah ki daina kukan. Kin ga yayanki na nan yana fafutuka yadda zai tunkari Huzaifa da maganar, don ta momi mai sauƙi ce, za su yi faɗa, su yi fushi, amma ba ɗorarre ba ne ba. Amma shi Huzaifa za a ɗanyi gwagwarmaya da shi, amma shi ma za mu yi nasara a kansa albarkacin san da yake miki, kukan ba shi da wata rana da zai miki. Asma'u cewa tai, kuna ganin zai amince min? Na san fa yaya Huzaifa muguwar zuciya gare shi, ga kishi, ni da a gani na haƙura da auren nan, ban hango mafita ba, wallahi na san shi da kyau, ya sha faɗa a kaina, komai zai iya yi, ina tsoron zuciyarsa yaya Maryam. Murmushi yaya Maryam ta yi ta dafa kafaɗa ta tare da cewa dama ai duk abin da kake so dole kai kishinsa, amma ba zai yi wani fushi babba ba, kamar yadda kike tunani. Fushin masoyi hutu ne, amma ke ai ba shiru zaki masa ba, yayi ta miki masifa ba, dole ki buɗe masa idan kissa da rarrashi, in yaƙi ke ma ki share shi, da kanshi zai sauko. Asma'u saurin katse yaya Maryam ta yi tare da cewa, haba yaya Maryam, ke ma fa faɗa kike yi. Ni da ne masa laifi, ina ni ina masa faɗa, kuma wallahi na san shi fiye da yadda kuka san shi. Tun muna yara na san halinsa, yana da zafi, zuciya ga kishi. Yaya,
Kusfa-kusfa ta cin zalin Yaya Huzaifa ya sani. Yaya Maryam cewa tai, ko wuta ne shi akan zuciya. Allah zai sauka muddin zaki iya tafiyar da shi, to zaki sha kallo, ke dai ki bi duk abin da zan faɗa miki. Asma'u ta ce, to yaya? Maryam kuwa ta ƙara da, yau wato ko kefa, mu je ciki ga 'ya'yanki can tagwaye, Nana suna neman ki. Dariya Asma'u ta yi tare da cewa, ku da za ku tafi cikin satin nan, karfa na barki da rigima. Dariya ita ma ta saka, a to, ma tafi da ke ai. Ido na fiddo waje tare da cewa, la la la, ni kuma in yaya da sabgogin gabana, ki dai riƙe kayanki, ni ma ina da nawa sabgogin.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.